أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana Zakariya Haruna Abdullahi, shugabar Holista Gallery da kuma haɗin gwiwan Almabruk TV. Bayani da muka ɗauko dangane da sabubba waɗanda suke na cuta, yau mun zo kan wani babban bayani wanda mutane suna da ainihin yunwa ko ƙishin ruwansa. Lallai lallai yana da kyau wanda yake da biro da takarda ya zauna ya rubuta, ko bai amfane shi ba zai amfani 'ya'ya da kuma jikoki. Bayani ne dangane da abin da ya shafi infection. Infection ɗin nan yau mun cirato wanda yake na maza ne. Akwai abubuwa guda 15 da zan lissafa wanda idan mutum ya ji su ya tabbatar da cewa eh, yana da lalura ta infection. Infection ɗin nan a ɓangaren abin da ya shafi likitanci ne wanda yake na zamani. Mun faɗe shi ne ba don komai ba don mutane su gane abin da muke magana a kansu. Idan har aka dawo ɓangaren abin da ya shafi gargajiya da muke magana a kanta, za mu ce cuta ce wadda take ta sanyi. Ai sanyi ke damun mutum. Idan ɗaya ga ɗaya daga cikin abubuwan nan da za mu lissafa guda nawa? Guda 15. Amma ɓangaren abin da ya shafi maza ne kaɗai wannan, na matan yana nan biyowa baya. Kuma idan har Allah ya taimaka wani ya ji ko kuma ya gani, zai iya sharing don sauran mutane su ma su amfana. Sanin cuta ko sanin abin da yake damun mutum kashi 50 ne na waraka. Don idan ka san abin da ke damun ka, za ka ɗauki salo ta hanyar magance shi. So a cikin bayananmu, sababin cuta wanda wani yake iya ɗauka ta hanyar kusantar wani ɗan uwansa kenan. A yau na ɗauko abin da ya shafi kusanci ne na infection na mata da miji ko kuma abin da ya danganci haka. Wato Turawa suna kiran shi da suna STD, sexual transmitted disease. So daga ciki akwai jin zafi a lokacin fitsari. UTI shi ma yana wannan abin, urinary tract infection kenan, shi ma yana yi, amma STD ma na yi, sai dai wannan akwai inda suke da alaƙa, akwai kuma inda suka rarrabu. Amma da zarar mutum ya ji wannan, ya tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin lalurarsa. Sannan kar mu ɗauka ta hanyar saduwa ne kaɗai ake iya ɗaukan wannan cuta, ba lallai ba ne sai ta hanyar saduwa. Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan zai iya faruwa a lokacin da ya zamanto wani ya sumbaci ɗan uwansa, ko kuma wani ya haɗa zufa da ɗan uwansa, ko kuma wani ya yi amfani da allurar da wani ya yi amfani da ita mai ɗauke da wannan lalura, ko ya yi amfani da almakashi ko reza na mai wannan lalura, ko kuma ya tsotsi gaban ɗan uwansa. Wannan kenan. So daga ciki akwai jin zafi lokacin fitsari, akwai ƙuraje akan kwarkwaron azzakari, sannan kuma akwai jin zafi a lokacin saduwa. Na faɗi abubuwa guda uku. Na farko, jin zafi lokacin fitsari. Idan mutum yana fitsari sai ya ringa jin shi yana fita da zafi, yana jin kwarkwaron azzakarinsa yana mai zafi. So alama ce ta yana ɗauke da cutar sanyi. Sannan a lokacin saduwa, lokacin da mutum ya zo ya kusanci iyalansa, yana jin zafi sosai, sannan kuma har idan ya tashi zai yi inzali yana jin zafi a lokacin fitar maniyyi daga al'aurarsa. Sannan akwai kuma ƙuraje kan azzakari. A kwarkwaron azzakarin mutum zai iya ganin ƙurarraji, wani har zai iya fashewa ma gaba ɗaya, wani kuma za ka gan shi ya yi tauri. To alama ce ta mutum yana da lalura wadda take ta cutar me? Ta cutan sanyi. Akwai kuma ƙwarzanewa, wani za ku ga kamar an karce shi, wani za ku ga kuma kaman a maƙyanƙyaro ne, wani za ku ga kaman wani abu ne mai kama da tautau yana wani tsaki-tsaki ko kuma yana wani gari-gari akan azzakarin mutum, alama ce ta tabbas yana da cuta wadda take ta me? Ta sanyi. Sannan akwai ƙuraje a dubura. Shi kanshi wannan ƙuraje na dubura, waƴansu sukan ɗauke shi a matsayin ƙuraje ne wanda yake na basir, amma matuƙa yana da tasiri ƙwarai da gaske ɓangaren abin da ya shafi cuta wadda take ta sanyi. Ko kuma ya zamanto ba a duburan ba ne, a mazaunai ne a ɗuwawu.
Wa'innan ƙurajen suke fitowa, walau su zamanto ƙanana ko sun yi ruwa ko ba su yi ruwa ba, alama ce ta gaskiya mutum yana ɗauke da me? Da cutar sanyi. Ko kuma ya zamanto a mararsa wa'insu ƙuraje suna fitowa masu tauri, wa'insu su fashe, na mata yawanci sukan fashe, na maza kuma sukan yi tauri, ka matsa ka matsa ka ji babu ruwa, alama ce ta cutar sanyi gaskiya. Akwai kuma wa'inda yake na shaving ne, na aski ne, wa'innan kuma daban. Amma yawanci wa'inda suke da tauri kuma sukan ɗan daɗe kuma da ƙaiƙayi, gaskiya sukan zo a alamomi cikin na cuta wanda take wannan ta sanyi, walau ya zamanto sanyin na kusancin iyali ne ko kuma sanyin wanda aka ɗauka a bayi ne. Sannan sai kuma cuta ta ƙuraje na baki, yawanci ya fi kamuwa da wa'inda suke tsotson al'auran junansu. Irin wannan idan ya zamanto lokacin tsotson al'auran ya zamanto matar tana da wannan lalurar, namijin zai iya kamuwa. Wannan shine shi yasa ko da yaushe ake so a kiyaye dan sanin cututtuka. Na matan suma za mu yi bayanin su, amma a wannan lokaci za mu kawo na maza ne kaɗai. Sannan fitar jini ko fitar farin ruwa a lokacin fitsari ko kuma a lokacin da mutum ya zo zai yi bahaya, yana ganin ruwa na fita a gabansa, alama ce ta yana ɗauke da wannan cuta ta cutar sanyi. Sannan akwai fitar jini a lokacin saduwa ko lokacin da mutum zai yi inzali, yana zama cuta ne shima, alama ce wadda take ta cutar sanyi, ko kuma ya zamanto a lokacin da yake yin fitsari. Akwai na tsargiya, akwai kuma wanda ba na tsargiya ba. Amma dai tabbas mutum yana ɗauke da cutar sanyi, don ko na tsargiyan cuta ce wadda take ta me? Ta sanyi, fitar jini. Sannan kumburi wanda yake na maraina, ya zamanto marainan mutum suna kumbura. In dai har ya zamanto marainanka suna kumbura, to lallai tabbas kana ɗauke da wannan cuta wadda take ta sanyi ko kuma sha'awa tai maka yawa. Amma wajibi ka kusanci likita daga ka ga ɗaya daga cikin wa'innan alamomin don a tabbatar maka da ainihin haƙiƙanin abunda yake damun ka. Wannan kenan. Sannan akwai ƙaiƙayin matse-matsi, matse-matsin mutum su dinga mai ƙaiƙayi, wa'insu su ringa ɗaɗewa, to shi kanshi wannan alamomi ne wa'inda suke na me? Na cuta wadda take ta infection ko cutar sanyi. Sannan akwai saurin inzali, mutum da ya kusanci iyalansa sai ya ga ya yi releasing, ko kuma wani da ya shiga ya yi minti 1 ko minti 2 shikenan sai ya ga ya kawo. To alama ce ta mutum yana ɗauke da wannan cuta wadda take ta sanyi. Akwai buƙata wa'insu lokuta da dama wa'insu sukan je su ta shan magunguna wa'inda suke na ƙarfin gaba, wanda kuma wannan maganin ba zai ba da abunda ake so ba, biyan buƙata ne na wannan lokacin kaɗai. Amma idan aka gusar da wannan lalura, mutum zai dawo cikin mazantakarsa, ɗabi'arsa ta asali za kuma ta dawo. Sannan akwai tsinkewar maniyyi. Tsinkewar maniyyi akwai na zafi, akwai na sanyi, amma na sanyin ya fi yawa akan na zafi. Da duk lokacin da ya zamanto mutum yana kusantan iyalin shi, ko kuma a'a idan ma bai da mata yana fama da matsalar mafarki ne, yana ganin maniyyin shi yana saurin yana tsinkewa, bayi da kauri, to tabbas yana da lalura, sai yayi ƙoƙari shima ya nemi magani. Sannan akwai ƙaiƙayi wanda yake na jiki, gaba ɗaya jikin mutum idan yayi wanka yana jin ƙaiƙayi, ko in yayi zufa yana jin ƙaiƙayi, ko in rana ta buge shi yayi zufa yana jin ƙaiƙayi, shima alama ce wadda take ta me? Ta cutar sanyi. Daga cikin abubuwan da mutum zai iya yi farko idan ya ga ɗaya daga cikin wa'innan alamomin, ya guji mu'amala da shan ruwan sanyi ko kuma wa'insu abubuwa masu sanyi ko ma ba ruwa ba. Idan kuma mutum mai yawan shan fanka ne ko AC, sai yayi ƙoƙari ya kiyaye. Za mu kawo rigakafi, lokaci ba zai ba mu ba a yanzu, amma nan gaba in aka cigaba da bibiyan mu, insha Allahu za a samu rigakafin wa'innan abubuwa, da kuma yadda idan ciwon ya kama mutum ga yanayin yadda zai bi ya samu sassauci bi'iznillahi ta'ala. A cigaba da subscribing da sharing da kuma comment, kar a manta a danna ƙararrawa don samun shirye-shiryen da muke kawowa a irin wa'innan lokuta bi'iznillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.